Allah kaka sai an waiga. Wai wa wai babana. Shugaban ƙasar yanzu da gobe Allah ya yarda. Sauka lafiya ka fito lafiya. Taka da lafiya.
Ku jira su a waje.
Ina.
Ku shiga ciki, ku shiga ciki.
Kai.
Sorry, I just.
So please, we have to maintain our
A zazzauna da Allah, a rage tsayi, a zazzauna, a zazzauna, a zauna, a zauna da Allah.
To da Allah ya haƙuri, za mu fara abin da ya tara mu. Wanda suke bayan nan su nemi waje su zauna da Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Royal Highness, the Emir of Bauchi, Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, CFR, members of his council, the presidential candidate under the platform of Labour Party, Mr. Peter Obi, and his vice presidential candidate in person of Yusuf Datti Ahmed, the National Party Chairman, Barrister Julius Abure, the state chairman of the party, Barrister Hussein Saraki, Cigarin Sarakin Bauchi, Alhaji Ibrahim Abdullahi and other parties' candidates, members of the press, ladies and gentlemen. Your Highness, with your kind permission at this juncture, may I hand over the microphone to the Bauran Bauchi to give us an opening prayer before we start.
Bismillah, Baura. Bismillah, Baura.
Bismillah, Baura. Bismillah, Baura.
صلوا على النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة.
Alhamdulillah, Allah shi karba. Your Royal Highness, members of the council, at this juncture also, I will like to hand over the microphone to the party chairman, Bauchi State, Barrister Hussaini Saraki, to take over the rest of the introductions.
Our father, the lover of peace, the man of honor and epitome of humility, the man of radiant distinguished. May Allah continue to bless you. May Allah continue to give you good health. We are not oblivious of the fact that there are a lot of challenges in the country, but in Bauchi we have a father that loves all. That is why there is peace in Bauchi State. Our royal father, Your Royal Highness, the father of Talakawa and the father of all, Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu. The other critical and important kingmakers that are here, the pillars of hope, the pillars of peace, may Almighty continue to bless you also and unite you. With respect to Our incoming president, inshallah, Alhaji Dr. Comrade Peter Obi. Our president to be, inshallah. Our vice president to be, inshallah, a son of Bauchi. All of us, we know that he grew up here in Bauchi. If you know this Sa'adu Zungur, that is where our brother, His Excellency Senator Datti Baba Ahmed, grew up. He went to Islamiyya here in Bauchi. Our able and amiable champion, the most celebrated chairman of the National Party of the Labour Party, our senior colleague, Dr. Barrister Julius Abure, and our BOT chairman, Senator Victor La. All other protocol duly observed because of time constraint. Your Royal Highness, sir, Comrade Peter Obi is not a new person here in Bauchi State. He was with us, he is with us, he will continue to be with us. He is here today in this palace, Your Royal Highness, to seek for blessing, to seek for prayers, as he gathered toward assuming the mantle of leadership as the president of this country, inshallah. And as a candidate who believes in traditional institutions, who believes in peace, and he has also believed that a cardinal principle that will warrant peace in our country is engaging critical stakeholders like traditional institutions. This is what prompted his resolve as he set his foot in this state to visit this Emir's, to visit this palace and seek for your guidance. Without wasting much of your time, because we have much to do, I will now hand over the mic to our son, our brother, the Vice President, inshallah, Senator Yusuf Datti Baba Ahmed, for a brief remarks. Thank you very much.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Allah ya ba sarki nasara. 'Yan majalisa, abokan tafiya, assalamu alaikum. Muna farin ciki da irin wannan maraba da aka saba yi mana. Mun yi imani da cewa mahaliccin sammai da ƙasai baya kuskure. To da Allah muna kira ga wani fahimta wanda ba mawuyaci ba ne. Idan mun yi wannan imanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki baya kuskure, ku duba cewa akwai ƙasashen da za a samu mutum 100 cikin 100 ko kuma 99 cikin 100, alƙibla ɗaya, ƙabila ɗaya, yare ɗaya. Wasu ƙasashen kuma irin namu za a samu ƙabila 250, alƙiblai guda biyu manya-manya. Kuma mun yi imani da cewa Allah baya kuskure. Bayan haka, aya ta biyu cewa ya halicce mu daban-daban don mu je mu gane juna, mu zauna da juna lafiya. Abubuwan da ke gudana yanzu sai an gauraya su da zurfin tunani da natsuwa. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani muke gani a wurare da yawa, afala ta'qilun, wurare da yawa an faɗi wannan al'amarin. Ba za mu tsaya mu yi la'akari ba, ba za mu tsaya mu tunani ba. Tarihin Najeriya ya nuna cewa wannan juya mulki, miƙawa da karɓar mulki, yana cikin jinin Najeriya a matsayin ƙasa mai zaman kanta. Wannan gaskiyan abin kenan. Sunanmu, wannan ƙasar da muka kai muka yi rijista a Majalisar Ɗinkin Duniya, shine Jamhuriyar Tarayya na Najeriya. Akwai wasu ƙasashen, alal misali, Masarautar Islamiyya ta Saudi Arabia, Jamhuriyar Islama ta Irani, makamantansu Libya da Mauritania.
Saboda wannan al'amari, mutum 100 cikin 100 kusan haka masu alƙibla ɗaya ne. Kuma in za mu gaya ma kanmu gaskiya, inda aka fi yawa ba a taƙaddama. An buɗe taro da addu'a a nan guda ɗaya, babu wanda ya jayayya, saboda gaskiya al'amarin kenan. Inda jihar Plateau ne, bayan an yi wancan za a zo a ƙara yin wani. Inda Akwa Ibom ne ko wani wuri daban, ɗaya addu'an za a yi na buɗe taro da addu'a. Mu kuma wanda ke wurin za mu ja baki mu shiru, mun san gaskiya. Ko ba haka ba? Mun ga wanda suka fito suka yi siyasa da addini tun 2000, shekara ta 2000, a 2000 da aka yi, me ya biyo baya? Bayan watanni kaɗan aka yi kashe-kashe a jihar Kaduna. Bayan watanni kaɗan aka je aka kafa wata sabuwar tafiya a jihar Yobe, wanda har yau Najeriya bata farfaɗo ba. Ya shafe North East, ya zo ya sake komawa North West. Ɗan uwa, in za mu yi abu, mu yi shi saboda Allah da Annabi. Siyasar nan da ake, siyasar nan ta yin titi ne, samar da zaman lafiya, a inganta rayuwa, arziki da makamantansu. Allah baya buƙatan democracy kafin ya ɗaukaka ko ya kare addinin shi. Duk wanda ya zo ya ce mana sai an yi haka, ya koma ya sake karatu. An daɗe ana yaudarar mu, ana cutar mu. Abin da nake so in ce, siyasan nan, zaɓen nan da za mu yi, mu fito kawai mu tsaya akan cancanta. Kawai, kar a ƙara, kar a rage, a bi cancanta. Mai martaba, Allah ya kare mana sarki. Ba a taɓa samun gwamna a Najeriya da ya shekara 8 bai ci bashi ba sai Peter Obi. Ya tashi tafiya ya bar naira a asusun jiha biliyan 75. Ba a bin shi bashi ko sisin kwabo na albashi ko fansho ko 'yan kwangila da suka cika ayyuka. Ba a taɓa samun wannan ba. Bai ba wa kanshi ko nashi fili ko guda ɗaya ba. Ba a taɓa samun irin wannan ba. Ran sarki ya daɗe, mu mun aikata an gani. Ba saddabaru muke wa al'umma ba. Mun bambanta wajen faɗan gaskiya, wajen neman ƙuri'a. Mu ne ke cewa mutane su buɗe idonsu, su buɗe zukatansu, su gaya wa kansu gaskiya. Kuma halin da muke ciki, idan ba a yi abu daban ba, wallahi Allah ba za mu fita ba. Ni nan ke faɗa cewa duk lokaci bayan shekara 4 da zaɓe ya zo, rahaman Allah ne ke ƙara zuwa gare mu, tausayin shi ne, taimakon shi ne ke zuwa. Amma ba ma iya ɗaukar, ran sarki ya daɗe. Gashi a gabanmu amma ba ma iya ɗauka. Me yasa? Saboda rashin gaskiya. Saboda rashin gaskiya, ran sarki ya daɗe. Muna ganin fari za mu ce baƙi, sannan kuma muna so mu zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Muna ganin baƙi za mu ce fari, muna so a daina kashe-kashe, a samu walwala a rayuwa, ba zai yiwu ba. Allah ya sauwaƙar mana da komai, ga gaskiya nan gabanka, ka bi shi, rahaman shi na tare da kai. Saboda haka mun bambanta wajen siyasar haukata mutane, mu ba da kuɗi a je a yi maye, a yanke-yanke, a yi sauransu. Ba ma yi ba, za mu taɓa yi ba, ba mu taɓa yi ba. Mun fi so in mun wa mutane magana jikinsu ya sanyi, saboda su yi tunani. In mun yi magana a yi nadama, a ji ba daɗi, wanda ke ganin farin nan su ce baƙi ne, ransu ya ɓaci don su gyara. Siyasar da muke kenan, ran sarki ya daɗe. Shekara 4 da suka gabata, ran sarki ya daɗe, Peter Obi da makamantan shi masu wannan alƙibla, 'yan kudancin Najeriya, wallahi suna da halin da za su yi takarar shugaban ƙasa, amma suka hana kansu a sunan cewa ba lokacinsu ba ne. Ran sarki ya daɗe, sun nuna mana karamci, sun nuna mana ƙauna, sun girmama mu, mu faɗi gaskiya. Ni ɗin nan Shekara 4 da suka gabata na yi aspiring, wato na nemi shugaban ƙasar Najeriya a lokacin da ya yi wa Atiku mataimaki. Zai iya, amma ya hana kanshi. Wannan karan da ya kasance nasu ne, mu fito kuma mu ce dole dole sai mu. Ran sarki ya daɗe, akwai sake a wannan jawabin. Saboda girmamawa ba wai ana tsoron ka bane. In an girmama ka, kai ma ka girmama. In an baka a lokacin, kai ma lokacin wani ka bashi. Abin da yasa ake zaman lafiya kenan. Kuma a tarihin Najeriya, duk lokacin da aka ƙi yin wannan abu, wallahi ba a zaman lafiya. Ran sarki ya daɗe, a takaice ƙudurinmu mu samar da zaman lafiya, mu gyara tattalin arziki, al'amura irin na ilimi wanda muka gada, kiwon lafiya, gine-gine da sauransu, da kuma mu hana sata. Ni ɗin nan ina majalisa, mu 360 an sai da gidaje na Apo. Ban ce wanda suka saya sun yi laifi ba, amma hanyoyin da aka bi ana ɗaukan bashi ana biya da official allowances. Na ce a dalilin haka ba zan saya ba. Ba a taɓa jin sunana wurin cin hanci, rashawa da makamantansu ba, a taɓa ji ba. Inda haka ne ba zai ɗauke ni ba. Na yi appropriation guda biyar, kasafin kuɗin ƙasa guda biyar. Ba wanda zai taɓa ce na zauna da su cewa me aka aje mana, ban taɓa yi ba. Mu ne masu faɗa mu cika. Ta nan muka bambanta. Mu ne wanda muka yi aka gani, ta nan muka bambanta. Wannan ruɗanin da ake wa al'umma, idan muka bari muka biye wa wannan ruɗanin, wallahi tallahi za mu irin da na so ɗin da ba a taɓa gani ba a Najeriya kafin yanzu. Saboda haka, ran sarki ya daɗe, na ƙara kawo wa sarki shugaba Peter Obi. Nan da ƙasa da wata ɗaya za a yi zaɓen nan. Kamar yadda na ce, rahaman Allah ta sauko. Mu yi gaskiya mu samu wannan rahama. Mu kaucewa gaskiya mu kuka da kanmu. Sai Allah ya ba su.
So, our Father, Your Royal Highness, at this juncture, permit me to give the mic to the incoming president, inshallah. Our President, President Mr. Peter Obi.
Allah kai kabila.
Royal Majesty, let me respectfully stand on all existing protocols. Mine is a very simple one. We're here for our campaign today, and we deem it necessary to pay our respects to you and, of course, your fatherly blessing. We've been here before to tell you our mission, and I believe that my brother has spoken. That is mark of my respect to Your Royal Majesty. And I believe that I've spoken with my respect, my brother has spoken deeply. Let me assure you of our commitment to build a better Nigeria. When I came in here, I did ask my brother, I said, whenever I'm in Bauchi, there's always a memory that occurs to me, and that is memory of our late revered father, Tafawa Balewa. The man who was committed to building a Nigeria that we all should all be proud of. Whenever I'm here, I remember that the first time Nigeria ever borrowed money, I've said it before, was under Prime Minister Tafawa Balewa in June 17, 1964.
He applied to World Bank to give Nigeria $82 million to build Kainji Dam to generate 760 megawatts of electricity to spur the economic growth of Nigeria. 59 years after, Kainji Dam is still standing. The money he borrowed today is the equivalent of about $500 million if you calculate it, the value of money today. The question is, our country today, our debt today is 77 trillion naira. Converted at the official rate of the dollar is $187 billion. Equivalent to 375 times what our revered father borrowed then. Where are the Kainji dams we use those money we borrowed for? Where are the projects? That is Nigeria we find ourselves today. We borrowed 300 and something times what we borrowed then. But we cannot see the projects. The only thing we have produced since then, and the only thing that have increased since I visited you last time, Your Royal Majesty, is poverty. We've thrown more people into poverty. That is the only thing we've achieved. Nothing else. So our country has become a place where you breed poverty. The consequence is what I told you last time when I came, that we now have more people living in poverty in Nigeria than India and China combined. And both of them are 2.8 billion, and we're just 200 million people. And how do we start this? So, Your Royal Majesty, we're here for campaign, and our appeal is that we're appealing to every Nigerian, we're appealing to you as the father. Our chairman have said that the peace and unity we see in Bauchi, you. And I could see it, and I could feel it. And I'm using the same thing to continue to appeal. I know traditional rulers, royal fathers don't get involved in politics. They should not participate. They are neutral, but their subjects are the victim of political actions. It becomes necessary that at the appropriate time they will advise them. This election should not be on tribe, should not be on ethnicity. That are controversies of the past. Because no tribe or ethnicity buys bread cheaper.
Yes.
And nobody have ever been, no part of Nigeria today is the poverty not raging. You see our youth in their productive age doing nothing, despite their tribe. Should not be on religion. No religion buys bread cheaper. Everybody is suffering. And it shall not be on my turn. It's nobody's turn. It's turn of Nigerians to take back their country and make it work. I'm not running an election because of where I come from. I'm from the Southeast. I'm proud to be from the Southeast. But I'm even more proud Nigerian, and I'm running this election as the most qualified Nigerian to serve this country. And I said it, the gold of Nigeria is in the north.
Yes, alhamdulillah.
And I will unlock that gold. Because I know that we can make more money from the vast uncultivated land in the north that we make from oil. A state like Bauchi is 45.8 thousand square kilometers of land. That is more than the size of Belgium and Gambia combined. We can't continue this way. If I tell you the agricultural export of Belgium and that of Gambia, so Bauchi State is two countries.
Can feed Nigeria. They have no reason to have poor people who are poor in there. And that's what we want to unlock. And Datti is committed to building a new Nigeria. We cannot continue with this promise and fail, promise and this. We will secure Nigeria. We work with royal fathers. I've governed the state. Datti have a history of being the only National Assembly member who did not enrich himself, neither did he pay or bought a house when he was being sold to everybody. Your Majesty, mine is open. Everybody knows that neither did I, not just that I was the governor for 8 years who never borrowed money from any bank, never owed salary, pension, gratuity, owed any contractor, any supplier. But I left over $150 million and over 30 billion naira. The day I left office. It's documented, it's in three banks. Access Bank know that I left in the coffers of Anambra State 30 million, $50 million, 10 billion naira. Fidelity Bank knew I left $50 million, 10 billion naira. And Diamond Bank knew I left 50 million, 10 billion. So I didn't just leave in local currency, I left in foreign currency. And since I left Anambra State, I have not received one kobo as pension, as gratuity, as anything. My colleagues, they change their car, they do everything. But I saw it as the grace of God. We want people who are prepared to sacrifice. Let's build a new Nigeria. That is what we want to do. So we'll come to tell and continue to appeal to people. Let this election be different, so a new Nigeria can begin. We want people to hold their passport and say they are Nigerians. Not that they're from Bauchi or from Kano or from Anambra or from Lagos, but that we are Nigerians and we are proud to be Nigerians. We want our traditional rulers, the royal majesties like you, to come out and be respected the way we will protect our culture, we will make it work, we will work with royal fathers to show that our community can be secured. We must remove this country from its various conspicuous consumption to production, to make it work so we can employ labor. Royal Majesty, that's why we're here. We're here for your usual blessings, your advices, because we want to learn. We are one of the subjects. As we've made Bauchi peaceful, we want Nigeria to be peaceful. We want it to be secure. That's exactly what we want to do. We want to borrow from you and extend it to all over Nigeria, where everybody lives in a peaceful, happy place. Thank you. May Almighty Allah continue to bless you all.
Amin ya gaishe.
Thank you very much, guys.
Bismillah Galadima. Bismillah Galadima. Bismillah Galadima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Royal Highness, the Emir of Bauchi, Alhaji Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, CFR, Chancellor, University of Abuja, Chancellor, Sa'adu Zungur University, Chairman of Council of Emirs, Sarkin Yakin Daular Usmaniya. Your Excellency, the presidential candidate for the Labour Party, the Vice President for the candidate for the Labour Party, the chairman of the party, the Board of Trustees of the party, and all other members, council members. Sarkin Yakin Bauchi, a retired journalist par excellence. The next is Wazirin Bauchi, who is a financial expert in so many respects. Ajiyan Bauchi, Senior Councillor, Bauran Bauchi, many times chairman of Bauchi Local Government. Your Royal Highness, the The presidential candidate was here in Bauchi some times ago. That was when you were briefed with a lot of problems of floods. So he came to commiserate with you. That was the last time he came here. So this time around, he is here on a political issue and campaign in Bauchi. Felt he should come here and seek for your royal blessings and also hope that they will do it without any problem. So he needs your prayer. Thank you.
Amin Galadi.
Numfasawa da ƙarfin Allah ba wada. Numfasawa da ƙarfin Allah na annabi. Numfasawa da ƙarfin Allah bango majinginan al'umma. Numfasawa da ƙarfin Allah adali.
Amin mai nasara.
Gyara ran sarki ya daɗe.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. His Excellency, the former governor of Anambra State and the presidential candidate of Labour Party, Comrade Dr. Peter Gregory Obi. And his running mate, the son of the soil, Dr. Datti Baba Ahmed. The national chairman of the party, Barrister Julius. Our son of the soil also, Senator Victor Lam. Barrister Hussaini Saraki, the Bauchi State Chairman, Labour Party. Members of the entourage, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
It is a rare privilege to once again welcome His Excellency Dr. Mr. Comrade Peter Gregory Obi and his entourage to Bauchi and to the seat of our heritage. It gladdens us always when our political leaders in the modern state system honor us with such courtesy calls. This practice is a practical demonstration of love and respect for our traditional institutions, of which our people are very proud. Some times ago, I had the pleasure of welcoming a presidential candidate of the Labour Party, Mr. Peter Gregory Obi, to our state. I had on those occasions mentioned that parties and candidates should continue to exhibit tolerance, maturity, and responsibility during this electioneering season. It is important that we do not import the culture of violence and hatred and spoil the spirit of excitement and festivities that have always come with electioneering in our state. The unfortunate cases of mayhem that erupted some years back must not be allowed to return. I therefore urge all concerned to respect our tranquility and honor us with peace and harmony. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, the traditional institution remains loyal to the Nigerian state and to all its political, administrative, and legal institutions, as well as to the democratic processes constitutionally and legally adopted. Therefore, we, the traditional institution, must remain loyal, neutral, and as father to all at all times. As we appreciate His Excellency for this important visit, which I hope will be a memorable excellence, and the kind words you have spoken about us, we extend our blessings and prayers for whatever is best for you and our dear country. We pray God Almighty to increase you in health and wisdom. Finally, sir, I wish Mr. Peter Obi, the presidential candidate of the Labour Party, and his running mate, a pleasant stay while in Bauchi and safest return back to your respective destination. Thank you and remain ever blessed.
Gamawa lafiya. Gamawa lafiya. Ma daidai waliyin Allah. Ma daidai mai nasara. Ma daidai adali.
At this juncture, Your Royal Highness, permit us to call on Dr. Danjuma to give a 2 minute, just 2 minute vote of thanks. Dr. Danjuma.
Your Royal Highness, may you live long. May you live in good health.
Amen.
We thank you for welcoming us and for accepting us. We thank you for encouraging us. And for this, we say, may Allah continue to bless you.
Amen.
We thank everyone, the council, for finding time to come and receive all of us. And may Allah continue to bless you all and to keep you.
Amen.
We have, through our principal, made commitment that inshallah this country will be better for everyone, inshallah.
Amen.
We thank you, we thank everyone for being part of this great success. May Allah keep you, Your Royal Highness.
Amin.
Amin ya gaishe. Amin. Amin gaishe. Bismillah Baura.
صلى على النبي. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bisa da ƙarfin Allah. Bisa da ƙarfin Allah. Bisa da ƙarfin Allah waliyi.
No, no, no come forward. Don't worry, fine.
Please.
Amin.
This guy push it. Please,
Gamawa lafiya. Gamawa lafiya. Gamawa lafiya mutum. Gamawa lafiya jagoran sarakuna. Gamawa lafiya mai kura. Gamawa lafiya mai tambura. Gamawa lafiya sarki yaƙin daula. Gamawa lafiya mai kura. Gamawa lafiya jagoran sarakuna. Gamawa lafiya mutum. Gamawa lafiya jagoran sarakuna. Gamawa lafiya mai kura. Gamawa lafiya mai tambura. Gamawa lafiya adali. Gamawa lafiya mai nasara. Gamawa lafiya waliyin Allah. Gamawa lafiya mai kowa bi Allah. Gamawa lafiya mai nasara. Gamawa lafiya jagoran sarakuna. Gamawa lafiya mai kowa bi Allah. Gamawa lafiya mai tambura 12. Gamawa lafiya sarki yaƙin daula. Amin ya gaishe ku. Amin mai nasara ya gaishe ku. Gaishe ki mai I say gaishe ki mai.
He say he's greeting you.
Yes. Amin ya gaishe. Amin mai nasara ya gaishe. Amin gaishe. Amin adali ya gaishe. Gama lafiya. Gama lafiya waliyi. Gamawa lafiya jagoran.
It's on live video. I can't snap with this one.
Gamawa lafiya. Amin ya gaishe.
Kowa gefe da Allah, ku tsaya.
Go to Nigeria Youth 2023.
Please, let me join you here, sir. Media team, I'm with them. Okay. Thank you.
Allah taimaki sarki yaƙi.